نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا bakwai kenan? Bakwai ne? Takwas ne? To, yau muna 8 ga watan Rabi'ul Awwal, shekara ta 1443 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 15 ga watan 10 shekara ta 2021. Sannan muna cikin littafin Silsilatu A'malul Qulubi, littafin da yake jero mana ayyuka na zuciya, ibadu na zuciya, wajiban zuciya, ibadu na zuciya. Sannan mun tashi muna cikin ibada ta huɗu, shine at-tawakkul, wanda wancan satin mun yi muqaddima. Za mu tashi a ahmiyatul mawdu'i yau, haka ne ko? Bayan malamin yayi mana muqaddima akan wannan mawdu'i, wannan ibada ita ce tawakkul, tsoron wato dogaro da Allah. To yanzu ya kulla mana wani babi, muhimmancin wannan mawdu'i da ya kamata a tattauna a kansa. Ahamiyatul mawdu'i, muhimmancin wannan ibada. An gane muhimmancin wannan ibada ta tawakkul, shine dogaro da Allah. Qala Sa'id bin Jubair, ya ce Sa'id bin Jubair rahimahullah ya faɗa, ya ce at-tawakkulu ala Allah, dogaro ga Allah, jima'ul imani, shine abin da ya tattare duk gaba ɗayan imani ma. Ka ku ai yana da muhimmanci a ce dogaro da Allah shine jima'ul imani, shine abin da ya tattare imani ma baki ɗaya. Wa qala Ibn al-Qayyim, Ibn al-Qayyim rahimahullah ya faɗa ya ce at-tawakkulu, kaga dogaro da Allah, nisfud dini, shine rabin addini ma. Wan nisfu sani, rabin nabiyin, al-ibanatu, komawa zuwa ga Allah. In ka haɗa waɗannan guda biyun, ka haɗa addini kenan. Fa inna dina, domin shi addini, isti'anatun ne wa ibadatu. Wannan abu guda biyun nan su ne addini, neman taimakon Allah da kuma ibada. Baka ga Allah cewa iba iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu? Wannan abubuwan guda biyu ga suna na Fatiha ba? Allah kai kaɗai muke neman taimakon sa, Allah kai kaɗai muke bautawa. Wannan abubuwan guda biyu su ne addini. To kuma istafa tawakkul ana, in ka lura tawakkuli, dogaro da Allah, ai huwal isti'ana, ai shine neman taimako din. Wal inaba kuma komawa zuwa ga Allah, hiya al ibada, ita ce ai ibada din. To sai san ka hada waɗannan abubuwa guda biyu, ka hada addini. Kowanne rabi ne, in ɗaya ka ɗauka to ba addinin ka bai cika ba. Dole sai ya zamanto kana mai dogaro da Allah kuma kana mai ibada. Ina fata an gane, shine kana mai komawa zuwa ga Allah. Komawa ga Allah shine ibada. Wa manzilatuhu, ya ce kaga matsayin dogaro da Allah, awsa'ul manazili, shine mafi faffaɗan masauki, mafi faffaɗan ainihin matsayi. Wa ajma'aha, mafi dunkulewa duk wani matsayi. Wala tazalu ma'muratan bin nazilina, ba za ta gushe ba tana mai raya waɗanda suka sauka wannan matsayin. Lisa'ati muta'alliqit tawakkuli, saboda faɗin abin da dogaro da Allah ya dogara da shi ko ya ɗamfara da shi. Wa kasarata hawa'ijil alamina, saboda yawan buƙatuwar mutanen duniya zuwa tawakkuli. Kowa kowa yana da buƙatuwa zuwa tawakkuli mala, tunda babu wanda baya tunanin yana son ya ga an taimaka masa. Ina fata an gane. To shi kuma taimakon nan wa zai ma? Allah subhanahu wataala. Saboda ka babu wani wanda zai ce ba shi da buƙatuwa zuwa tawakkuli. Duk gaba ɗayan mutanen duniya, an gane, da ka sani, ba yau ba sai mu mutane ba, halittu gaba ɗaya shine al'alamina, suna da buƙatuwa zuwa taimakon Allah. Ai fa tawakkulu, malam ya ce kaga tawakkuli ya ta'allaqu bi kulli shay'in, yana ɗamfaruwa da dukkan komai. Kai ashe kace mun fara karatun da wuri yau ko? Kaga sai ake ta zuwa. Fa tawakkulu, kace dogaro da Allah, ya ta'allaqu bi kulli shay'in, ya ɗamfaru komai, ya ɗamfara da komai, min alwajibati, abin da suke wajibai, wal mustahabbati, da abubuwan da suke mustahabbai, sunna kenan, sunnoni kenan, wal mubahati, da abubuwan da aka halatta maka. Kai bal ba ma haka ba, kada ya ta'allaqu ashabul munkarati billah. Kai Tawakkali ma yana da alaƙa da masu aikata munkarai ma, masu aikata munanan aiki ma. Domin waye tawakkaluna, za ga suna dogaro alaihi ga Allah fi husuli muradihim, wajen samuwar bukatarsu. Ko ba saban Allah ba za su yi, amma su dogara da Allah don su samu dacewa. Ha, ba haka ba ne? Yanzu mutanen da za su yi bal ba kwana suke suna ƙoƙarin addu'a ba da dogaro zuwa ga Allah. Mai aikata munkiri ma, ba aiki mummuna ma, ba ma aiki wanda yake mara mai kyau ba, sai kaga suna dogaro da Allah dan su samu damar aikata munkarin. To kaga shi ya dan fara ga komai ma, kamar yadda ya faɗa ma wannan ma, sai yasa ka ji muhimmancin sa. Wa aidan, har yau, fa inna hajatin nasi, buƙatuwar mutane malam zuwa tawakkuli, kathiratun, masu yawa ce. La budda wa la budda lahum min at-tawakkul ala Allah, dole ne sai sun dogara da Allah fi qada'iha, wajen buƙatuwar nan tasu kowai. Tunda mun gaya ma, hatta mai aikata munkari, hatta mai aikata abun ki, sai ya dogara da Allah dan ya samu buƙatarsa. Haka za gani kuma ya ga ya dace da ya samu buƙatar tasa. Qala Ibn al-Qayyim, Ibn al-Qayyim ya ce rahimahullah, walau tawakkala al-abdu, da bawa zai dogara ala Allah, ga Allah, haqqa tawakkulihi, haƙiƙanin tawakkuli mala, fi izalati jabalin, wajen gusar da dutse, min makanihi, daga inda yake. Yace wa kana ma'muran bi izalatihi, kuma an umarce shi da ya gusar da wannan dutsen din. Yace la azalahu, wallahi da ya gusar da shi daga inda yake. Ya zamanto dai an umarce shi da ya gusar da shi din, saboda in ba umarce shi ya gusar da shi ba, maki ba zai ci nasara ba. Amma kaddara a ce Allah ne ya ce dutsen nan ture mana shi, dutsen nan gusar da shi daga wajen nan, idan da zai dogara da Allah haƙiƙanin dogaro, sai Allah ya bashi nasara ya ture shi. Kaji bai da dogaro ga Allah yake malam. Fal muslimu, kaga musulmi, la yara tawakkula, baya ganin dogaro alallahi ga Allah, fi jami'a amalihi, a gaba ɗayan ayyukansa, baya ganin sa amran, wani al'amari ne, wani umarni ne, mustahibban, na sunna. Tawakkali, mutum musulmi ya dogara ga Allah, ba umarni ne na sunna ba, bal yarahu, dukkan musulmi yana ganin sa faridatan, farilla ce, diniyatan, ta addini. Duk musulmi kuma haka ne, dogaro ga Allah ga musulmi malam farilla ne, ba al'amari ne da zaka na ganin ainihin sunna ba ne, in ka ga dama ka yi, in ka ga dama ka watsar. Dukkan musulmi yana ganin ya dogara ga Allah abu ne na dole, abu ne na wajibi. Allah kalamun ce mana. Qala Ibn al-Qayyim, Ibn al-Qayyim rahimahullahu ya ce, wa tawakkulu, kaga dogaro ga Allah, jami'un, ya tattare, limuqami tafawidi, ya tattare matsayi na fawwala al'amuran kai zuwa ga Allah. Shi ma matsayi ne mai zaman kansa a tauhidi, a ibada. Wal isti'ana, ya tattare matsayi na neman taimakon Allah. War rida, ya tattare matsayi na yarda da Allah. La yatasawwaru wujuduhu bidunha. Malam, kaga waɗannan abubuwan, an gane ba inda mumini yake jin wani abubuwa zai iya faruwa a rayuwarsa ba tare da waɗannan abubuwan ba, ba tare da yayi tawakkali zuwa ga Allah ba. Ashe kaga tawakkuli dole ne a rayuwar ɗan adam, a rayuwar hususan musulmi, tunda abu ne da ya tattare al'amuran nan guda uku: fawwala lamarin kai zuwa ga Allah, dogaro ga Allah, yarda da duk abin da Allah ya rubuta maka, yarda da dukkan abubuwan da ya kaddara maka. Ashe kaga zai yiwu kai tunanin zaka rayu ba tare da waɗannan abubuwan ba? Wa qala Shaykh Sulaimanu, Shaykh Sulaimanu bin Abdullahi bin Muhammad bin Abdul Wahhab, jikan, an gane, Muhammad bin Abdul Wahhab ne, jikansa ne. Idan ce Sulaimanu ba kuma dan Abdullahi dan Muhammad bin Abdul Wahhab ne da ka sani, to jikansa ne, rahimahullah, ya ce al-asalul jami'u, ya ce kaga tushe wanda ya tattare komai, allazi tafarra'at anhu hadhihi al-af'alu, wanda kuma duk wani aiki daga wannan tushen yake rassantuwa, yake yin reshe. Anan ya kasu da al-ibadati, abinda yake nufi da al-af'alu yana nufin ibadu. Kun san asalin da duk wasu ibadu daga wannan asalin suke yin reshe, kamar a ce wancan shine asali, sai kuma a samu wannan asalin ya reshe, shine ibada. Huwa at-tawakkulu ala Allah. Kun ji, shine dogaro da Allah. Dogaro da Allah shine tushe, duk wata ibada daga nan take rassantuwa.
Wa sidqul iltija'i ilaihi, da gaskiyar komawa zuwa ga Allah din. Abinda yake cutar mu rashin gaskiyar komawa zuwa ga Allah, makalkalewa Allah. Wal i'timad bil qalbi, da dogaro da zuciya alaihi ga Allah. Huwa khulasatu tafaridi, wannan shine tsantsar ta Allah. Wannan abubuwan da muka ambata ma, dogaro da Allah, makalewa Allah, zuciyarka ta dogara da Allah, to wannan shine tsantsar ta Ubangiji subhanahu wataala. Wani hayata tahqiqit tauhidi, shine ƙarshen tabbatar da tauhidi, allazi yasmuru kulla maqamin sharifin, wanda kuma wannan abu shi yake haifar, shine yasmiru, shi yake haifar da duk wani matsayi maɗaukaki. Min al mahabbati, kaga mahabba ba matsayi ne a wajen Allah, shi yake haifar da soyayyar Allah. Wala khawfi, shi ma maqamu ne, shi yake haifar da ainihin wato tsoron Allah. War raja'i, shi yake haifar da ƙaunar rahamar Allah. War rida, shi yake haifar da yadda bihi da Allah. Ka ce ka yadda da Allah rabban wa ilahan, ka yadda da Ubangiji shine mahaliccinka, shine mai kashe ka, mai raya ka. Ka yarda da Ubangiji shine ilahan, shine wanda ya cancanta ka bauta masa. To fa duk tawakkuli shi yake haifar da waɗannan abubuwan. Sai duk waɗannan makama ta ɗin sai su rinka bayyana bayan ka samu tawakkuli, sai waɗannan makamatin su biyo baya. Wa rida bi qada'ihi, sai kaga mutum ya sami yarda da hukuncin da Allah ya kaddara ma a rayuwa. Kai bal malam ɗauke wannan magana maka ji wata sabuwar inji malam, rubbama awsala al-abda, kaga tawakkuli yakan kai bawa ila talazzuz bil bala'i ma, wanda shine ƙarshen ar-rida. Kaga ar-rida ɗin nan, ita wannan ba alzamta mana ita ba, ba a ce lalle mu ta zama wajiba akan mu ba, amma an ce ita ce ƙarshen makami na ar-rida. Mutum ya rinka jin gardin bala'i, yana cikin bala'i amma gardin sa yake ji, daɗin sa yake ji. Wannan wallahi bayan Allah ne na ƙarshe masu wannan, ba kowa ba ne. Yana daga cikin ɓangaren makamar rida. Ai ya gasu biyu makamar rida din. An gane ko? Allah ya jarabe ka da bala'i, ka yarda ka sallama wa Allah. Allah ya jarabe ka da bala'i, ka rinka jin gardin wannan bala'in. Irin su Ubayy bin Ka'ab kenan. Allah ya jarabe shi da zazzaɓi, ya ce Allah roƙan Allah ya ma Allah ya jarrabar da zazzaɓin, ya ji yana da falala. Ma ba za ka taɓa jin ya ce ma wash ba, wayyo Allah, kamar yadda muke fama yanzu. Raki gardinsa yake ji, daɗinsa yake yi, ba a iya sahu da shi. Amma mu yanzu da mun kamu wayyo wayyo, a matsayin mu ne daidai gwargwadon abin da Allah ya hore mana kenan. Da Allah ana ganewa? To wai duk dai tawakkulin can ya zuwa ga Allah, malam wani sa'in yakan kai bawa ya rinka jin gardin ibadi, kai wa'addahu, ya rinka irgawa, ya rinka irga wannan bala'in da Allah ya jarrabe shi minan na'amai. Yana daga cikin nemomi ma manya manya da Allah ya masa. Malam shine ƙarshen kuma yadda da Allah, malam shine ƙarshen tawakkuli. Fa subhana, malam ya ce kai, tsarki ya tabbata ga Allah, man ya tafaddalu, wanda yakan iya yin falala, ala man ya sha'u, ga wanda ya ga dama, bima ya sha'u, da kuma abin da ya ga dama. Tunda ya jarrabe ka da bala'i, ka rinka jin gardin bala'in, shi kansa wata ni'ima ce. Shi yake abin da ya ga dama. An gane ko? Ya jarrabe ka da bala'i, ka kasa haƙuri da bala'in, shi ya ga dama. Ina fata an gane. Kai in ka ji kana jin gardi, kana nishaɗi, to ya baka lafiya, ya baka arziki, ya yi menene duk wannan ainihin subhanahu, duk tsarki ne ga Allah. In ya ga dama ya ma baiwar ni'imarsa, kai ta nishaɗi. In ya ga dama ya ma baiwar ainihin jarrabarka da bala'i, ka ji garɗin bala'in. Shi kansa ya sa ma garɗin bala'in, ai yarda ce ta Allah. Mu da bai sa mana bayan mun kasa. Dan Allah kuna ganewa? Shine malamin yake wa Allah kirari, ya ce kai fa subhana malam, kai Allah tsarki ya tabbata ga Allah, man ya tafaddalu, wanda yake yin baiwa, ala man ya sha'u, ga wanda ya ga dama, kuma bima ya sha'u, da abin da ya ga dama. Wallahu dhul fadlil azimi, Allah ma'abocin falala ne, ma'abocin falala ne mai yawa. Duk wannan abubuwa in ka ga yayi su falala ne. Wanda ya jarraba yake jin gardin bala'in, falala ya mashi ma. Kai kuma da bai jarrabe ka din ba, sai idan ya jarrabe ka ni'imomi ne zaka ji daɗi, shi ma falala ce. Ya Allah ka datar da mu. Yace ka je ka duba Taysir al-Aziz al-Hamidi, sharhi ne na an gane at-tauhid, ina fata an gane, na Ashak Muhammad bin Abdul Wahhab ɗin, jikansa ne ya masharhi. Ana kiyayewa da kyau ko sunansa Taysir al-Aziz al-Hamidi, ana samun sa a kasuwa.
Wannan fa wata yan mukaddama ce diddai yayi mana akan muhimmancin wannan mawdu'i. Kaga daga jinsa kai ka san yana da muhimmanci wannan ibada mala, shine dan gaya ma a taƙaice muhimmancin ta. Kafin ya shiga mawdu'i na gaba shine ta'rifut tawakkuli. Me ma'anar tawakkuli a yaren larabci da kuma a shar'ance, kamar yadda al'adarsa ce ai duk mawdu'in da ya ɗauka ko sai ya mana ta'rifin sa a yaren larabci, sai ya mana ta'rifin sa a wajen malaman tauhidi ko malaman shari'a. At-tawakkul fil lugha, at-tawakkul dogaro da Allah a yaren larabci, yuqalu akan ce wakila billah wa tawakkala alaihi wattakala, bi ma'ana istaslama ilaihi, ya miƙa wuya zuwa gare shi. Shine wakila, wakila billah, ya sallama lamarinsa zuwa ga Allah, shine ya dogara da Allah. Wa tawakkala alaihi wattakala, duk a larabci zaka iya faɗi kuma duk ma'anarsa ɗaya, shine istaslama lillah. Wa tawakkala bil amri idza damina alqiyama bihi, in ka ce wa tawakkala bil amri to ya ɗau nauyin wani al'amari, shine idza damina alqiyama bihi, idan ya ɗau nauyin shi zai ɗaukar nauyin gabarar aiwatar da wannan abun, shine sai ka ce me, sai ka ce tawakkala bil amri. Kamar yanzu ka ce an wakilta ni in kula da abu kaza, kaga shi ma yana cikin ƙarƙashin larabci. Wannan ba yana nufin dogaro da Allah ba ne. A wakilta ka akan ce na wakilta wani, ko a hausance mukan faɗa haka, kaga larabci ne. Na wakilta wani ya kula mun da kaza, a yana nufin ka kula da wannan abu. Haka ne ko? Wa wakkaltu amri ila fulanin, na wakilta lamarina izuwa wane, ai ita fi amri alaihi, na dogara da shi akan al'amurana dan shi na ce yi min, ko shi zai gabatar da wannan lamari. Wa wakkala fulanun fulanan, wane ya wakilta wane, idza ajaza an alqiyam bi amri nafsihi, ko idan ya gaza shi ɗaukar nauyin kan nasa din, aw wasiqa fihi, ko kuma a'a ya amince da shi bi an yaquma bi amrihi, akan ya tsaya da lamarinsa. Duk wannan fa yaran larabci ne. Wa wakala ilayhi al'amra, akan ce ya wakilta lamari zuwa gare shi, ai sallamahu, ya mika al'amuransa zuwa ga wani, ya ce wani da Allah a kullum mun da kaza. Duk wannan a musulunci, a hausance, ai duk muna yin irin wannan. An gane ko? A hausance kenan, a musulunci duk ya halatta malam, na wakilta wani kullum mun da abu kaza, mukan yayi ko? Eh, kai na ɗau gabaran lamarin kula da lamarinka kaza kaza, duk wannan shine a yaren larabci. Fatawakkulu, ashe yanzu tawakkali a ɓangaren larabci, a yaren larabci, huwa izharul ajazi, shine bayyanar da gazawa, wal i'timad ala al-ghairi, da dogaro da wani. Wannan shine tawakkali a yaren larabci, ko ba haka ba ne ko? Yayin da duk ka gaza sai wani ya ɗau gabaran abun nan da ka gaza, kuma shine dogaro da wani. Kawai in ka fasara da cewa me ya tawakkali a larabci, dogaro da wani. Dan duk inda aka ce wani na wakilta wani, na ga ka dogara da shi akan wannan abun da zai kulan ma da shi, kai kuma ba za ka iya ba ne. An gane ko? Kuma ko da za ka iya din dai ka dogara da shi ya je ya ma. Saboda haka abin da ake nufi da tawakkuli kenan a yaren larabci. Kuma ko mu a Hausa yanzu, an gane abin mun ce tawakkuli, wane na wakilta shi, yana nunawa ka dogara da shi ya ma duk wannan al'amura. Haka ne ko? A shar'ance, wa tawakkul fil istilahi, ma'anar tawakkuli a shar'ance shine fil istilahi, a shar'ance, lil ulama'i iddatu ta'rifatin, malamai suna da ta'arifi littawakkuli, daga tawakkuli, dangane da ta'arifin tawakkuli malamai suna da ta'arifi mai yawa. In an ce iddatu, masu yawa kenan. Lil ulama'i iddatu ta'rifatin litawakkuli, malamai suna da ta'arifin tawakkuli masu yawa, suna da ta'arifin tawakkuli tata masu yawa. Minaha, ga kaɗan daga ciki. Qala Ibnu Rajab, Ibnu Rajab rahimahullahu ya ce, huwa tawakkuli shine sidqu itimadil qalbi ala Allah, gaskiyar dogaro bisa ga Allah. Kaga yana dan alaka da yaran larabcin ma, tunda ko a yaran larabci cewa muke dogaro da wani ko, to amma a musulunce gaskiyar dogaro amma ga Allah. Fi istijlabil manafi'i, wajen jawo wani amfani da kake so ka samarwa kanka, wa dafa'il madari, ko kuma ijewa kanka wani cutarwa, min umurud dunya wala akhirati, daga al'amuran duniya da na lahira, kulliha baki ɗaya. Wannan shine ma'anar tawakkuli. Zuciyarka ta dogara da Allah dogaro na gaske.
Akan me? Akan wani amfani da kake so ka samu a wajen Allah, sai ka samu. Ko kuma a'a, zuciyarka ta dogara da Allah dogaro na gaske akan wani bala'i da kake so ka ijewa kanka. Kamar yanzu da mun dogara da Allah hakikanin dogaro wajen gaya wa Allah ije mana bala'in da ya dame mu a wannan ƙasar, ga tuna Allah ya ije mana. Sai an samu suduku ne tukun shine ake samun abu. Tunda an ce abu biyu ne, wani abin amfani muke so, an gane, mu jawo kanmu, ko wani abu na cutarwa muke so mu ije wa kanmu, yaya zami? Sai mai hakikanin da gaskiyar dogaro zuwa ga Allah wajen wannan abun, sai ka ga mun samu. Tunda ya ce min umurin duniya, al'amura na duniya ne, wala akhirati, ko al'amura na lahira ne, kulliha baki da. Wannan shine ma'anar tawakkuli a fassarar Ibn Rajab. Wa qala al-Hasan, Hasan al-Basri rahimahullahu ya ce, inna tawakkul al-abdi, dogaron bawa, ala rabbihi, ga Allahnsa, ga ubangijinsa, an ya alama, ya san, annallaha huwa siqatuhu. Wannan shine dogaro da Allah, ya san Allah shine abin amincewarsa, shine sika, ba shi da wani wanda ya amincewa a komai nasa in ba Allah ba. Wannan amincewar da ya yi wa Allah, wannan shi ake nufi da tawakkuli a wajen Hassan al-Basri. Ma ga yana da alaƙa da wancan mako a ma'anar. Qala Zubaidi rahimahullahu ya ce, at-tawakkulu, abin da ake nufi da tawakkuli a shari'a, as-siqatu bima inda Allah, amincewa abin da yake wajen Allah, wal ya'su, da ɗebe haso, da ɗebe ƙauna, bima mimma fi aidin nasi, daga abin da yake hannun mutane. Kagin amincewa abin da yake wajen Allah da kuma ɗebe ƙauna gaba ɗaya daga abin da yake hannun mutane, wannan shine tawakkuli. Yanzu ko zaka ringa samu, ka yadda Allah shine kaɗai mai bayarwa, kuma ka yadda zai baka. Wannan samun amincin da kai tsakaninka da kai da Allah, duk abin da yake hannun mutane kuma ka ɗebe hasu daga wajensa, a wajen Zubaidi ya ce shine tawakkuli. Allah kalamunce mana. Wa qala Ibn al-Uthaymin, ga malami na huɗu, shine namu dan kwanan nan, ya ce at-tawakkulu, kaga dogaro ga Allah, huwa sidqul i'timadi ala Allah, shine gaskiyar dogaro ga Allah, fi jalbil manafi, wajen jawo amfani, wa dafa'il madari. Na ganin bai diga ba ko? Na ganin kamar babu digon ko? To sai ku yi ɗigo. Wa dafa'il madari, wannan daɗin ne, da ije abin amfani, sannan kuma ma'a fi'ilil asbabi, sannan amma kuma tare da aikata wasu sababai, allati amara Allah biha, wacce Allah ya yi umarni da ita. Idan kuka lura, tarifin Ibn Rajabin ya ɗauka, sai dai gaskiya ya yi wa Ibn Rajabin wani ƙari, sai sa a nan malam ya ce wa hadha ta'rifun jayyidun jami'un, wannan ta'rifi ne mai kyau da ya dunkule dukkan shauran ma, kuma wannan shi yafi madauna Ibn Usaymin ya fi, shine wato gaskiyar dogaro, an gane, ga Allah ta hanyar me? Ta hanyar jawo wani abu na amfani da kake so Allah ya ma, ko kuma ijewa kanka wani abun cuta da kake so ya ije ma, amma tare da aikata wani sababi wanda Allah ya umarni da ayi. Kaga ana akwai ƙarin. Me ya ƙarin? Ma'a fi'ilil asbabil lati amara Allah biha, ita ce wacce Ibnu Rajab bai faɗa ba, ko ba haka ba ne ko? To wannan kuma gaskiya duk abin da ya zo a cikin hadisan Annabi haka ya nuna, tare da cewa ka ringa aikata sababi. Yanzu kana son Allah ya ja ma wani abin amfani, to sai ka yi fafutukar kuma yadda za ka jawo kanka abin amfani, ma'ana sai ka tafi neman sa. Ina fata an gane. Yanzu misali kuɗi kake so ka samu, ko sai ka tafi kasuwa ko? Ko to in ka tafi kasuwar kuma ka dogara da Allah ne mai bayarwa. An gane? Wani abu ne ya dame ka, an gane, na cutarwa, sai ka bi hanyoyi, sai ka motsa, shine ma'afi'ilil asbabi, sai ka motsa ka ɗau matakan da za ka ije wa kanka wannan masifu da wannan bala'ai, amma kuma tare da gaskiyar dogaro Allah ne mai ije wannan bala'in. Kaga muka lura shine abin da ya bambanta da tarifin Ibn Rajab. Ina fata an gane. Idan ka ce kawai hakikanin dogaro ga Allah wajen jawo kanka abin amfani ko ije wa kanka wani abin cuta a dukkan al'amuran duniya da na lahira, ba haka ya ce ba? To shikenan zaka zauna ne kawai ba tare da ka nemi sababin abin ba.
Kaga shi kamar wancan tarihi haka yake nunawa, in dai kai gaskiyar a zuciyarka sai abin ya zo ma. A'a, hadisan annabi su nuna haka ba, tare da fi'ilil asbabin lati amara Allah, sababan da Allah ya umarni, wanda duk Allah bai umarni ba kakkai. Allah ya ce yanzu ina neman ka, ina son in samu kuɗi, to zai ka tayi ka nema. Shine suka bi hanyoyi na sana'a wanda Allah ya halatta ba wanda Allah ya haramta ba, sai ka kai arzikin. In dai kai wancan sidiqul i'timad din, in dai kai gaskiyar dogaro zuwa ga Allah din, sai Allah ya baka. Na fata an gane. Kai gaskiya talauci ya dame ni, rashin lafiya ta dame ni, eh ka ba hanya ka tayi ka tafi ka je ka nemi magani, ba ka ce kawai ina zaune ba Allah zai ban sauƙi. An gane ko? A'a, ba hanyoyi irin wanda Allah ya halatta na neman maganin da Allah ya halatta, duk kaga ijewa kanka bala'i ne. Ba kurin kana zaune ba Allah ba na sauƙi ko kuma ai Allah zai kawo saukin, tare da duk kai gaskiya ka dogara da ba mai warkarwa sai Allah. An gane? Amma tashi ka je ka nemi magani. Dan Allah kuna ganewa? Wannan shine tarifin da yafi kowanne. Sai yasa a nan malam ma ya ce wa haza ta'rifun jayyidun, wannan tarifi ne mai kyau, jami'un, da ya tattare komai.
Ina son ka shiga aljanna da aiki na gari.
Kai aiki na gari, kaga ai aljanna abu ne na amfani a gare ka ko? To kawai ka zauna ka ce ai ba matsala, na dogara da Allah, Allah da zan shiga aljanna. To wannan za mu zo ma shi ake ce mata tawakkuli, da malam ya ce zai gaya mana bambanci tsakanin at-tawakkul wa tawakkuli. An gane ko? Eh, wannan shi ake ce mata tawakkuli, kawai ka ki nema. Sai yasa malamin ya hada mana ya ce wannan tarihi na Ibn Usaymin ya fi kowanne kyau, kuma haka ya bayyana a shari'a. Duk abin da kake son sa to dogara da Allah, Allah ne mai bayarwa, amma ka tashi ka bi sababin da zai sa ka samu abin. Dan Allah ana ganewa? To wannan shine ta'arifi, shine ma'anar tawakkuli. Wa alaikum salam.
Malam, ƙarin bayani nake nema. Nan gurin da aka ce idan mutum ya kai matuƙa wajen imani, yakan auna jarraba a matsayin ni'ima. Mene ƙarin bayani da can da Allah yake cewa wala nabluwannakum bish-sharri wal khairi fitna thumma ilayna turja'un? Bish-sharri wal khair Allah ya ce fitna.
To yanzu a nan abin da Allah yake nufi a fahimta ta, da abin da Allah ya jarabe ka na alkhairi, to ka sani jarraba ce yayi maka don ya gwada imaninka akan wannan alkhairin. Idan Allah ya jarrabe ka da sharri, shi ma ka sani fitina ce, ya gani a nan wajen za ka yarda Allah ne ya kaddara ma, za ka yi haƙuri, an gane, za ka ci wannan jarrabawar. Shine abin da Allah yake nufi da wannan aya. Na fatan ka fahimce ni. Saboda haka tana da alaƙa da wannan karatu da muka yi, kuma ba ta da alaƙa. Alaƙata da wannan karatu cewa yanzu kasancewa Allah ya jarrabe shi da sharrin nan ko, to dama an ce ka yarda Allah ne kuma ka yi haƙuri ko, ka yi haƙuri a ciki. To haƙurin da aka ce ka yi, ka yarda Allah ne, an kasa mu gida biyu. Ko wanda za mu yi haƙuri, Allah ne ya jarrabe mu da wannan abun, amma ba ma jin daɗin abun, ba ma nishaɗi akan wannan abun, amma mun yarda Allah ne ya jarrabe mu kuma mun yi haƙuri. Ka fahimce ni? Kaga mun sauke wannan ibadar. Akwai waɗanda su idan Allah ya jarrabe su da wannan bala'in, murna suke, farin ciki suke, ba ma za ka fahimci Allah ya jarrabe su da bala'in ba, saboda garɗinsa suke ji. Kaga wannan ai ƙarshe kenan wajen yarda da ƙaddarar Allah. Shi yasa na ce ma wannan mataki ne ɗaya ku ne daga cikin bayan Allah wanda suke yi, kamar yadda na karanta a cikin Madarijus Salikina, kamar yadda ka karanta, in ka karanta a dillataban tauhidi, sukan fassara ar-ridha bi qada'illahi kala biyu ce. Ina fata an gane. Sai su ce waccan ta yarda da kaddara Allah din, ka rinka jin gardin bala'in, suka ce wannan bata zama wajiba ga dukkan al'umma ba. Wacce ta zama wajiba a gare mu yayin da duk Allah ya jarrabe mu da bala'i, muna jin raɗaɗin abin, dan mun ji raɗaɗin abin, dan mun nuna muna jin raɗaɗin abin, amma mun yarda Allah ne ya jarrabe mu kuma mun daure mun yi haƙuri, wannan ba laifi ba ne. Ka fahimce ni? Wannan ba laifi ba ne, wannan shine mafi kankantar abin da aka wajabta mana. Amma ba a wajabta mana mu ɗau wannan bala'in ya zama mana garɗi ba, mu rinka jin sa garɗi, waɗannan sai wanda Allah ya ga dama ya zaɓa yake yi ba. Ka fahimci yanzu karatun?
Haka za.
Eh? Malam, ka fahimta? To Allah ya ƙara fahimtar da mu, Allah ya datar da mu.
Sai ɓangaren hadisin nan ajaban li amril mu'min law.
Inna kullahu ajaban li amril mu'min, kowane lamari idan ya samu bawa daman abin mamaki, in farin ciki ne ya same shi zai gode wa Allah, fa kana khairan. In sharri ne ya same shi zai gode wa Allah ko zai yi haƙuri kai, fa kana khairan. To shine wannan ayar wala nabulu wannakum din kenan. An gane, bil khair wa sharri fitna Wa ilaina kuma turja'una. An gane ko? Saboda me? Duk abin da Allah ya jarrabe ka da shi, ka kaddara mu muka jarrabe ka da shi. Alkhairi ne ko sharri ne, mu muka jarrabe ka da shi, kuma dan mu ga shin wancan zaka gode mana, wannan zaka yi haƙuri. Kaga ya zama me fitina din da ake nufi. Ka fahimce ni? In kai haƙuri, in baka yi haƙuri ba ya zama ma fitina. In kai can ka yarda, kai farin ciki, ka gode wa Allah, kai alheri da irin abin da Allah ya baka, ya zama ma. In ko ka kasa fa, shi ma ya zama ma fitina. Wannan shine abin da waccan ayat take nufi.
Wa kana min shuruɗil iman wa tu'minu bil qadari khairi wa sharri.
Gaskiya ne. Shine kuma abin da duk muke bayani, kamar da malam yake nusatar da mu. Daman sharadi ne, rukuni ne na imani, yadda da kaddarar Allah. Ka gane? To yadda da kaddarar Allah nan shine haƙuri akan abin da Allah ya jarabe ka. To amma ya zama ma an gane kai ba ma a matsayin haƙuri kake ba, a matsayin murna kake yi. Da Allah wa yake yin murna? Ba sai Allah ya jarabe mu da ni'ima ba? In Allah ya jarabe mu da ni'ima ba shine muke farin ciki ba? In Allah ya jarabe mu da bala'i me muke yi? Sai ka ce haƙuri. A'a, haƙuri shi kuma wannan haƙuri muke yi. In kai raki ba a so, amma dai kai haƙuri. To shi kuma sai ya ɗau abin a matsayin ba ma batun haƙuri nake ba, ni murna nake da wannan bala'in da Allah ya jarraba. To shine ƙarshe a ɓangaren riba, shine abin da muka faɗa ɗazu. Ka fahimce ni? Wannan ba a wajabtawa bayi ba, ba a ce wajibi ba ne. Ina fatan an fahimce ni. Abin da ya zama mana wajibi, mai dauriya, mai haƙuri. An kiyaye da kyau ko? Allah ya datar da mu. To da lokacin mu ɗora mu ƙara koko. Tawakkuli, haƙiƙan dogaro da Allah, zuciya ga Allah, amma ma'al akhadh bil asbabi, tare da ruko da sababin wannan neman wannan abin, ma'a tayaqqunil kamili, tare da yaƙini, cikakken yaƙini, bi anna Allah huwa ar-razzaq, Allah shine mai azurtawa. Allah in an ce at-tawakkulu, shi yasa ya ce ma a ammu min al-isti'ana. In ka ce tawakkuli, isti'ana ta shi ciki, amma in ka ce isti'ana, tawakkali bata shiga ciki ba. Sai yasa ka ji ya ce ma a ammu min al-isti'ana. Duk wanda ya dogara da Allah to daidai yake da ya nemi taimakon Allah. Shine ya ce ma'anar fa innal isti'ana, domin ita isti'ana, neman taimako, hiya an taqaluba min Allah, shine ka nema a wajen Allah, an yu'inaka, ya taimake ka, ala fi'ila amrin, akan aikata wani al'amari, min al'umuri, daga al'amuran rayuwa. Amma tawakkul fa, amma shi dogaro da Allah fa, fa yadkhulu fihi al-isti'ana, shi kansa neman taimakon ya shiga cikin tawakkuli. Fatatawakkala ala Allah, shi dogaro da Allah, zaka dogara da Allah ne fi i'anatika, a wajen neman taimakon ma da kake yi, ala umurika, akan al'amuranka. Wa tawakkulu, kaga ashe tawakkuli aidan har yau ausau, shi ya fi faɗi, wa ashmalu, shi ya fi tattarewa, min zalika, fiye da ainihin wato isti'ana. Domin fa yadkhulu fihi tawakkulu, domin tawakkuli ya shiga alallahi, ga Allah, fi jalbil manafi'i, wajen jawo amfani, wa dafa madarri, da ije duk abin da zai cutar da kai, wa ghairi zalika ma min al'umuri, da wani wannan ma daga al'amura duk sun shiga cikin tawakkuli. Saɓanin in isti'ana ne, abu ɗaya ka nemi taimakonsa, wannan al'amarin da kake neman taimakonsa. An gane da kyau ko? Wannan shine ma'anar tawakkuli. Ina ganin sai mu ya tsayawa nan. Idan Allah ya kaddara mana sati mai zuwa sai mu tashi qala Ibn Taymiyyah, qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, abin da Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗa. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Allah ka jibanci lamarin mu. Allah ka gafarta mana. Allah ka lamunce mana wannan fiyayyar ibada ta tawakkuli a gare ka. Allah ka ba mu haƙiƙar tawakkuli. Allah ka ba mu dogaro da kai, dogaron da kake so, dogaro na gaske, dogaro na haƙiƙa. Ya Allah, mun dogara da kai. Allah ka taimake mu, ka jibanci lamarinmu, ka yi mana masassaru da rashin lafiya da suke damun al'ummar musulmai. Annoban nan ta rashin lafiya, Allah ka ije mana ita. Allah ka ije mana tsadar rayuwa. Allah ka ije mana baƙaƙen azzaluman shugabanni da suka dame mu a wannan ƙasa ta mu. Ya Ubangiji ne ka kawo mana ɗauke, ka ba mu shugabanni nagari, ka ba mu shugabanni masu tausayi, masu jin kai. Ya Ubangiji, mun tuba, ka gafarta mana. Ya Ubangiji, ka yafe mana. Ya Ubangiji, ka karɓe mu, ka sauƙaƙa mana rayuwar nan tamu. Ya Allah, ka gafarta mana, ka gafarta wa iyayenmu da malamanmu. Ya Allah, ka gafarta mana, ka gafarta wa iyayenmu da malamanmu. Allahumma ghafir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Imsah البأس رب الناس بيدك الشفاء لا كشف له إلا أنت. اللهم رب الناس أذهب البأس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما. امسح البأس رب الناس بيدك الشفاء لا كاشف له إلا أنت. امسح البأس رب الناس بيدك الشفاء لا كاشف له إلا أنت. أذهب البأس رب الناس إله الناس، أذهب البأس رب الناس إله الناس، أذهب البأس رب الناس إله الناس. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.